Auzubillah, bismillah, alhamdulillah, masha Allah. Allah, to na'am, akramakallah, game da
Za mu shiga magana akan ismin ya rahimu kullu sarihin wa makarubin wa giyasahu wa ma'azahu. Wato ainihin kashi na biyu a cikinsa. Yana magana akan duk wani hali da mutum yake a cikinsa. To shi wannan wuri yake bayani akai. Sai yake kawo asanidi. Na magana ce wadda take daga Allah madaukin sarki, wato hadisul qudusi. Yace fa'alam, ka sani, anillahi ta'ala, daga Allah madaukin sarki. Ya ce amma qara'a, duk wanda ya karanta hazal ismul azima, wannan ismi mai girma, kulli yawmin, ko ne salasa mi'atin, 360 60, wato 360. Fi kulli mi'atin, dukkan 100, yusalla, ya salati ala nabiyyi, bisa ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Awwalan wa akhiran. Farko da ƙarshe. Na yana nuna cewa kenan 60 ɗin da zaka fara a kanta, to zaka yi salatin manzon Allah farko. In ka kai 60 ɗin, ka tsaya ka yi salati, sannan ka koma ɗaukar wani salati na 100 100. To in kai 100 nan ka gama, kuma kai salati na cikata.
Ma'ana wato idan aka karanta ismin kafa 60, kafin a karanta 60 za a iya yin salati ko da kafa 10.
Ko da 10 ne.
To sannan sai a karanta shi 60.
60.
Bayan an gama karanta shi 60, sai a yi salati 10, sai ya zamanto ismin yana tsakiyar salati.
Salatin manzon Allah 10. Yana tsakiyar salati, yawwa.
Sannan sai a ƙara karanta salati.
Salati.
Sannan sai a karanta ismin 100.
100 100.
Bayan an gama 100 na ismin, sai a ƙara karanta salati.
Kan Salatin 100.
Kaga salati ya sa ismin a tsakiya.
A tsakiya.
100 kenan ta farko.
Na farko.
Sannan a shiga 100 ta biyu.
Ta biyu.
A shiga 100 ta uku.
Ta uku.
Kowace 100 amma salati ya zama ya sa su a tsakiya na ismin.
Ya sa tsakiya Yawa, shine yake ce awwalan wa akhiran. Yusalla ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, zai salati aka manzon Allah awwalan wa akhiran. Farko da ƙarshe. To wanda yayi wannan, in kana mahbusan, in ya zama yana daure a cikin kurkuku, la akartuhu, zai fitar da shi. Wa in kana mazluna, in ana biya shi bashi ne, bashi ya lulluɓe shi, la qalaitu anhu dunahu, zan biya mishi basu sukan da duk ake bin sa. Wa in kana maridan, in ko mutum ya zama marashi lafiya ne, aw majnunan, ko mahaukaci, la shafaituhu, wallahi zan bashi lafiya. Wa in kana, in ya zama faqiran, mabukaci ne, wato matalauci ƙwarai, la aganatuhu, wallahi zan bashi wadatuwa ta har abada. Wa in kana, in ya zama faqiran, wato ainihin fakiri ne, wato mabukaci, la akalastuhu, wallahi zan tsayartar da shi daga wannan talaucin na rashin roƙo. Wa in kana, in ya zamo aryanan, wato zindirin bashi da abin sawa, ma'ana nan wato mutum ko baya da mahalli, ko kuma baya da kayan sutura, ko kuma iyalinsa ba su da, yana so a sai musu, to in ya karanta wannan ismi, Allah zai bashi wannan. Ya ce la azbatu, wallahi zan tubatar da shi. Wa in kana, in ya zamo ja'ian, mayunwaci, ba shi da abincin da zai ci, la ashbatuhu, wallahi zan bashi abin zai ci. Wa in kana, in ya zama adashanan, yana cikin kishirwa, ya tafi dajin da babu ruwa, to in ya karanta la arwaitu, wallahi zan kwar da shi da ruwa. Wa in kana, in ya zama dallan, batacce ne daga hanya ta addinin musulunci, la hadaituhu, sai na shiryar da shi zuwa ga hanyar addinin. Wa in kana, in ya zama zalilan, makaskanci ne, ba da daraja tsakanin mutane, la azastu, wallahi zan sa in ɗaukar da shi, mutane na ganin darajar shi. Wa in kana, in ya zama mashuran, ai mishi sihiri, ya nemi magunguna, ya warware ibdal sihiri, duk bai abun bai ba, to ya ce la rafa'atuhu anhu, zan ɗauke sihirin ma gaba ɗaya. Wa in kana, in ya zamo fil barri, yana kan tudu ne yana tafiya, awil bahari, ko kuma yana cikin kogi, la hafistuhu, zan tsare shi wallahi min algarqi, daga ainihin nutsewa a cikin ruwa, wala halaki, ko kuma mota ta faɗi ta kulun kulun kura shi, duk zan tsare ko mashin ko ke ko wani abu. Wa in kana musafiran, in ya zama matafiyi, aw ga'iban, ko kuma ya yi nisa, ya haku ba'idan, kuma ya yi nisa ga ainihin iyalinsa ba ta da su, la jama'atuhu, wallahi zan taro shi ma'ali ta da iyalinsa ya dawo inda suke. Wa in kana baɗinuhu za tabraqatin, mutum ne mai yawan addu'a, mai yawan tasbihi, mai yawan ibadodi, amma zuciyar shi ta riga tana rarrabuwa, kashe kashe, ya ɗauko wannan ya shiga wannan, ya rasa ma me zai yi. Rafa'atuha anhu, zan cire wannan rarrabuwar ya samu natsuwa da huluri.
Masha Allah.
Wa razaqatuhu hudura, zan azarta shi da wato halarto ni, wasu ruda da kuma farin ciki. Wa in kana, in ya zamo za hajatin, ma'abuci buƙata, wa garalin da guri.
La ajaraituha, wallahi zan gudanar da wannan ainihin gurin nashi da buƙatar tashi.
Masha Allah. Wani ismi kenan?
Wannan shine ismin ya rahimu ko ya rahima, duk ana karantawa ga wannan. Ya rahimu kulli sarikhin wa makarubin wa giyasahu wa ma'azahu. Shine ismin da muka karanta a wancan na farko kenan.
Na'am, ya rahima ko?
Ya rahima. Kulli sarihin wa makarubin wa giyasahu wa ma'azahu. Kawai da yake a rubuce a nan. Amma a wani wuri inda suka yi bayani shi a cikin littafin, sun ce in aka karanta shi da rahimu kaza ne ke faruwa, in an karanta shi da rahima kaza ne zai faru.
To masha Allah.
Kamar yadda suka yi bayani a ciki dalla dalla.
Muna godiya sosai akan Allah. Allah ya saka da alkhairi. Fatahi.
Amin.
Allah ya ƙara girma.
Amin.
Allah ya biya buƙata.
Kuma muna fata wannan abubuwa muna yi saboda Allah.
Manzon Allah sallallahu
Da kuma ganin irin hali suka shiga a cikin sa a wannan lokaci.
Masha Allah.
Saboda haka ya sa muka fito da sirri.